Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka. A idan farko yau ne farkon zuwa farko, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa. A insha Allah yau za mu yi magana akan yadda za ka yi amfani da ChatGPT. So ChatGPT, kamar yadda muka sani a yanzu, tana da matuƙar amfani ga kowane irin abu za ka yi. 'Yan makaranta ne, ana student, aikin ofis ne, kowane irin aiki da ka sani za ka yi aiki da ita. Tun daga gefen assignment ko creating wata software ko wani 3D image ko wani something like that. So kamar yadda kuka gani nan da ita ce fuska ainihin ita app ɗin, kun ganta nan. So da farko za mu shige ta kamar haka. Idan ka ɗauko ta nan, ita ce fuskar ta, za ta nuna ma nan written, ka yi rubutu abin da kake so ta yi ma generating. So mu za mu fara da rubutu ne. Zan nuna muku step by step ta yadda za ka tambaye ta wani assignment ko wani bincike da kuma yadda za ka yi creating ɗin hoto ko wani abu makamancin haka. So yanzu mu za mu fara ne da rubutu. So muna so mu yi creating business plan. Business plan, misali sai mu ce "generate business plan", sai ka danna mata haka. Yauwa, kun ga gashi nan tana yi, ba ta gama ba, amma bara mu dawo farko kafin ta gama mu fara karantuwa. So dama ɗazu na yi tutorials, na fara yin wani aiki na business plan. Kun ga ga nan yanzu ta da ni inda na ɗora kenan. Sun ka ce creating a business plan for Janab. Misali, na ɗau misali ne na fara da shi. Sun ka ce groundnut oil and cake factory always. So nan executive summary ne. Sun ka ce business plan na farko, sunan business plan shine Janab Groundnut Oil Cake Factory. Location kuma ga nan Ƙaraye Town, Kebbi State, Nigeria. Business type, groundnut oil and production and type of product, groundnut cake. Mission statement, to produce higher quality groundnut oil and cake. Ga shi nan business statement to become a, ga shi nan dai duk dai key objective, business descriptions. Ga shi nan description ɗin, ga nan business plan, product, service. So komi dai ga shi nan sun yi mana analyzing ɗi ne har da kuma kun ga abu ɗaya muka tambaye su, business plan, sai gaba ɗaya sun kai mana. So wannan misali ne kamar in za ka nemi aiki a wata ma'aikata ko wani abu makamancin haka, kaga abin da za a tambaye kenan. Ko za ka nemi loan na gwamnati wadda take bayarwa ko tallafi. So duk za a neme ka wa'innan. Wannan shine business plan. Idan ka shigo ka rubuta mata, shine za ta nuna ma haka. So za ka bi ta ɗaya bayan ɗaya, ka rinƙa abin da aka tambaye ka, sai ka rinƙa ba su. So yanzu mu kun ga gaba ɗaya mun riga da mun bayar. Kawai copy ne za ka yi, ka danna copy, sai ka je ka yi pasting ɗin shi a PDF, sai ka yi converting ɗin shi. So kun ga wannan shine kaɗan daga cikin aikinta. So kun ga mun fara da abin da za ta yi mana na written, na tambayar da muka yi, kuma gashi nan ta basuwa. Insha Allah za mu sake bidiyo.